Wannan watanni masu alfarma, daga ciki akwai wannan wata na Rajab, kamar yadda Alkur'ani ya nuna cewa watanni ne wanda suna daraja. Sai dai abin da ya kamata a sani, kuma koyaushe muna faɗa muna nanatawa, cewa babu wata ibada ta musamman, wata ibada ta musamman da aka shar'anta ta saboda shigowar wannan wata. Babu wata ibada ta musamman da aka shar'anta saboda shigowar watan Rajab. Ba a shar'anta wata sallah ta musamman ba a wani dare na musamman, ba a shar'anta wani azumi ba a wata rana ta musamman, ba a shar'anta ba a cikin dukkanin watan ko kuma a wani ɓangare nashi. Babu wata ibada ko wata addu'a ta musamman da aka ce ana yi don wannan watan ya kama. To amma kamar yadda aka sani cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda suka shigo da sunan addini da sunan musulunci wanda ba sa ciki, ko mutane waɗanda suke kwaɗayin alheri suke neman shi ido rufe, idan suka ji labarin abubuwan nan sai su ce alheri ne, kuma su raja'a a kansu, su kama su runguma gadan-gadan su ta yi. To muna wannan faɗakarwa don a ƙara jan hankalin mutane, musamman ma irin wannan lokaci da idan aka samu irin waɗannan lokuta masu alfarma, to sai kaga kuma waɗanda suke da mugun nufi ko kuma wasu saboda jahilci an yi ta fuso da wasu maganganu, har ma ana jingina wasu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na nuna wata falala ta musamman ta irin waɗannan lokuta. Kajan ce wannan watan Rajab akwai wata sallah ta musamman da ake yi a Alhamis ɗin farko a ciki, a faɗi wata sigar sallah da za ka karanta kaza, ka karanta kaza, ka karanta kaza a daren Alhamis na farko ko a daren Juma'a na farko na wannan watan. To wannan babu shi, ba gaskiya ba ne. Yana daga cikin ƙanzan kurege da wasu hadisai 'yan jabu da ake jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da tuntuni malamai suka yi bayani akan su. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan domin faɗakarwa tun a shekaru ɗaruruwa baya da suka wuce. Littafin suna na hannun malamai kuma ana karanta su. Daga ciki akwai littafin Ibn Rajab Al-Hanbali. Littafin Ibn Rajab, Ibn Rajab ya rasu tun shekara tana 597, wato tun a cikin karni na shida. Yanzu muna karni na 15. To tun a cikin karni na shida ya rubuta wannan littafi Al-Mawdu'at. Littafinsa Al-Mawdu'at littafi ne da tattara hadisai waɗanda ba su tabbata ba su inganta ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi bayanan su. To a ciki ya kawo irin wannan bayanan cewa hadisai kaza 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 da aka jingina na falalar Rajab ba su inganta ba. Hakanan Ibnu Arraq a cikin littafin Tanzihu Shari'a shi ma ya kawo irin su. Banda malamai da suka ware wasu littattafai ma musamman don yin bayani akan ƙarerayin da aka jingina, kamar littafin Ibnu Dihya, littafinsa Tabyyin al-Ajab, littafinsa Ada'u ma Wajab fi bayani wad'i al-wadda'ina fi fadl Rajab. Wato yana cewa zai sauke wajibin da yake kansa na yayi bayanin abin da makaryata suka kirkira dangane da watan Rajab. Haka nan Ibnu Hajar al-Asqalani, malamin hadisin nan shahararre da ya rayu a Alkahira, wanda ya rubuta littafin nan shahararre yake hannunmu muna karanta, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, da ya yi wa littafin Bukhari katafaren sharhi wanda har yanzu ba a yi kamar sa ba, Fathul Bari. To yana da ɗan littafi da ya rubuta, Tabyinul Ajab bima warada fi fadli Rajab. Wato a ciki ya kawo cewa babu wani hadisi wanda ya inganta akan sallah ko azumin wata rana ko wani yini, sallah a wani dare ko azumin wani yini na musamman a cikin wannan wata. Ce duk abin da aka ruwaito daga hadisai na ƙarya sai waɗanda suke masu rauni, masu rauni sosai. Ya ce kuma kafin ya faɗi wannan magana wasu malamai sun riga shi. Ya ambaci Abu Ismail al-Harawi cewa yana daga cikin malaman da suka riga shi wannan magana. Abu Ismail al-Harawi shine wani malami wanda ya rubuta littafin Manazilus Sa'irin da kuma abin da wanda Ibn Qayyim ya masa sharhi da Madarijus Salikin. To ya sun yi bayani sosai cewa babu wani abin da ya inganta. Saboda duk wani wanda zai zo maka da hadisi ya ce gashi Annabi ya ce in ka yi kaza a cikin wannan wata, ko ka yi wata sallah, ko ka yi wani azumi, ko ya faɗi wasu ranaku na musamman, ko ku a'a ya ce a cikin watan gaba ɗaya, ko ka je ka yi umara, ko ka je ka yi hajji, abin da ka yi umara, ko ka yi wani abu na ibada a cikin wannan watan, babu shakka wannan ƙarya yake gaya maka, ba gaskiya ba.
Kuma babu wani abin da zai iya tabbatar maka illa ya kawo hadisan kanzan kurege wanda ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda babu wani littafi na hadisai ingantattu da ya ambaci wannan hadisi a matsayin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka guji yaɗa abubuwa, musamman ma irin yanzu da wannan kafofin social media suka yi yawa, kuma kowa yakan iya zama ya rubuta abin da ya ga dama ya saki da sunan yana yada wani abu na ilimi ko kuma wani abu na da'awa. To a guji sauraron irin wannan ko karanta irin wannan, a aiki da su, a sani cewa duk wani abin da za a faɗa dangane da wannan bai inganta ba. Ila iyaka dai, kamar yadda aka sani, akwai wasu kwanaki wanda azumta su daman sunna ne, kamar azumin Alhamis, kamar azumin Litinin, kamar azumin ayyamul bid na ran 13 ga wata da 14 da 15, waɗannan daman, da kuma siyamu Dawud, wato kai azumi yau ka sha, gobe kai azumi ka sha, wanda wannan daman can sun tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba su takaita akan wannan watan kadai ba. Kowane ma wata waɗannan azumin muka suna nan. Mutum ya saba yin su zai iya ci gaba da kayansa. Mutumin da ya saba yin azumin Alhamis, a Litinin da Alhamis, watan Rajab ma zai iya yin Litinin da Alhamis ɗinsa, babu wani abu. Wanda yake azumin siyamu Dawud, ya saba ya azumi ya sha, ya azumi ya sha, shi ma zai iya ci gaba da azuminsa. Hakanan wanda yake yin ayyamul bid ranar 13 ga wata da 14 da 15, shi ma zai ci gaba da yin azuminsa. To dama waɗannan abubuwa yawan da dama akwai su, su haka ba sun keɓanta ne da wannan watan ba, amma wani keɓantacciyar ibada. Akwai wanda suke tafiya umara wa ita Rajabiya, suna cewa umara ce da suke zaton cewa za su samu lada a ciki, to babu wannan. Akwai wanda suke taro 27 ga watan Rajab, a ce a ciki ne aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa ranar Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san ta ba takamaimai, ranar da watan ba a san shi ba takamaimai. Duk wanda zai ce maka a watan Rajab ne aka yi Isra'i, aka je da Annabi sallallahu alaihi wasallam sama, wato aka kai shi Baitul Maqdis, aka yi mi'raji da shi zuwa sama, cewa a watan Rajab ne ko a 27 ga watan Rajab ne, wannan bai inganta ba, kamar da Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin rubuce-rubucensu, cewa babu a san watan ba, ba a kuma san a nawa ga wata ba, da ba a ma san watan ba bari a san a nawa ga watan aka yi wannan. Saboda haka shi ba duk yana daga cikin ƙare-ƙare wanda aka shigo da su da sunan bautar Allah da neman kusanci da shi, alhalin bai tabbata ba. Saboda haka ƙoƙari a kiyaye, a tsaya akan abin da shari'a ta zo da shi. Abin da shari'a ta zo mana da shi na bautar Allah, na kusantarsa, suna nan, kuma duk iyayenka sai dai ka yi abin da za ka iya ka bar wani. Ba za ka iya kalkale duka abubuwan da shari'a ta ce a yi na wajibai da mustahabbai wanda aka ce in ka yi kana da lada, ba za ka iya kalkale su ballantana haka buƙaci ƙare-ƙare. Saboda ka duk wani abin da kasancewa wani abu ne da ake ta takaddama a kansa, ya tabbata bai tabbata ba, to yi watsi da shi, ka riƙe abin da aka ittifaki akan cewa ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yin sa lada ne. Qiyamul laili daman can wani abu ne da aka shar'anta abin nan musulmi, qumil laila illa qalila. Tun zuwan musulunci a farko aka shar'anta qiyamul laili. Saboda ka qiyamul laili daman yana nan. Saboda ka dan kayi qiyamul laili a kowane lokaci ba tare da keɓance wani wata rana ko wani dare ba ko wani wata, wannan da abu ne mai kyau, kuma in kai kana da lada da Allah subhanahu wataala ya tanada ma wanda ya aiki irin wannan. Allah ya samu.